Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma ni ne Awwal Ɗahir Mahmud ne ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka muna fata mu gabatar da maudu'i na musamman wanda a cikin wannan channel insha Allahu za mu riƙa koyar da kwamfuta, ma'ana na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan. A cikin wannan jeren giyar bidiyo da za mu gabatar, sakamakon mun fahimci cewa dukkanin al'ummar mu a yau suna da buƙatar ilimin da ya shafi kwamfuta, ma'ana na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan. So therefore a cikin wannan jeren giyar bidiyo wannan channel za ta riƙa kawo muku shirye-shirye na musamman wanda za su riƙa muku bayanin yadda za ku riƙa yin abubuwa daban-daban da suka shafi operating ɗin kwamfuta, yadda za ku saka softwares, yadda za ku yi amfani da softwares ɗin waɗanda suke da amfani ƙwarai da gaske. Wanda a yanzu za ka samu cewa mutane da dama za su ci karo da abin da ya shafi ƙalubale na kwamfuta ya zo musu, ko da a ce ba harka kake yi ba, watakila ba abu ne da ya shafe ka kowane lokaci kana amfani da kwamfuta ba. Watakila wani lokaci za ka tsinci kanka cikin yanayin da dole sai ka yi amfani da ita. Za ka samu to a daidai wannan lokacin ne za ka samu cewa mutanenmu na fuskantar ƙalubale wurin yin ƙananan abubuwa waɗanda suke ba su taka kara ya karya ba, domin komai da zaka ga mutum ya gabatar a rayuwar nan dole sai yana da iliminsa. Don haka muka ga cewa a cikin wannan channel namu mai albarka ya dace mu fito da maudu'i wanda zai kasance episode episode, ma'ana sashi sashi, wanda zai riƙa koyar da mutane yanda za su yi operating ko kuma yanda za su yi amfani da kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan. Don haka ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar wannan channel namu mai albarka, ko kuma a baya bai subscribing ba, don Allah ya taimaka mana ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna mana liking, wanda wannan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a sanar da shi take, ta yadda zai riƙa bin topic ɗin namu daki da daki, ta yadda zai san dukkanin al'amuran ba tare da kowanne ya kubce mai ba da izinin Allah. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a daidai wannan lokaci za mu shiga cikin bidiyo kashi na farko, wanda a cikin bidiyon nan na kashi na farko insha Allah za mu fara magana ne kan abin da ya shafi Microsoft Word, ma'ana wannan manhajar da ake amfani da ita a cikin kwamfuta wurin yin rubutu kala daban-daban. Ba wai rubutun za mu koya ba, za mu koyar da yadda watakila za ka samu a cikin rubutu kana da buƙatar ka yi wani abu wanda yake na musamman, wanda yake ɗan wahalar da mutane haka. Kamar yanzu misali kana so ka ɗauki text ka saka shi a cikin wani diagram ko kuma a cikin wani sketch da ka yi, ko kuma kana so wataƙila ka yi highlighting text ka mai da shi bold, all those things waɗanda suke ƙananu ne za ka cewa suna ɗan wahal da mutane ƙwarai da gaske. Sannan a cikin wannan bidiyon shi ma da izinin Allah a cikin wannan kashi na farko ɗin za mu koya muku yadda za ka yi amfani da na'urarka mai ƙwaƙwalwa ta kwamfuta, ta yadda idan ka yi aiki na Word, shi Word ɗin nan za ka yi saving ɗinsa. Bayan ka yi saving ɗinsa akan drive ɗin na kwamfuta, saboda za ku ga cewa ka yi aiki a cikin Microsoft Word, wanda Microsoft Word abu ne da yake da buƙatar aiki ƙwarai da gaske. Idan na ce ɓata lokaci, ina nufin watakila idan rubutun da yawa wanda kake so ka yi, kana da buƙatar a lot of time da zaka ɗauka wurin yin wannan rubutu. To watakila yayin da ka yi rubutun sai ka samu cewa kuma an samu crashing na kwamfuta, saboda kwamfuta kamar yadda masananta suke faɗa ba wai friendly abu bace, kowane lokaci za ta iya ma abin da baka zato, ta yadda za ta iya sa ka yi losing duk wani abu da kake da shi a cikinta. Don haka a cikin wannan bidiyo ɗin shi ma za mu koyar da ku yadda za ka yi saving ɗin Word document ɗinka directly akan Google Drive ɗinka ko kuma Google Cloud, ta yadda ko da a ce wanda kake da shi a cikin Drive ko kwamfuta ɗinka ka yi missing ɗinsa, to wannan na Google Drive ɗin za ka iya zuwa ka ɗauko shi ka yi amfani da shi ba tare da rai ya ɓaci ko kuma ka shiga cikin wani yanayi ta yadda ka yi aiki da dama kuma ka zo ka luza shi ba. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowarsa wannan channel, ya taimaka ya danna mana alamar na ta subscribe domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ya danna alamar nan ta notification, wato ƙararrawa, domin yin hakan ne zai sa a sanar da shi dukkanin wani lokaci da muka ɗora wani sabon bidiyo a cikin wannan channel namu mai albarka. Don haka ku biyo mu sannan a hankali a cikin wannan bidiyo namu ko kuma wannan jeren giyar bidiyo namu da muka yi wa take ko kuma muka yi wa lakabi da mu koyi na'ura mai ƙwaƙwalwa a sauƙaƙe. Don haka ku biyo.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau a cikin wannan bidiyon namu insha Allahu za mu yi muku bayani ne kan abin da ya shafi yadda za ka yi operating ko kuma yadda za ka yi amfani da Microsoft Word a cikin kwamfuta.
Kamar yadda kuke gani, yayin da ka buɗe kwamfuta, waɗannan su ne icons ɗin da za ka gani. So yayin da ka buɗe icons ɗin nan, za ka samu wata kwamfutar tana da wurin da za ka yi starting ɗin Microsoft Word ɗinka, wata kuma sai ka zo nan ƙasa wurin start menu, ta nan ne za ka ga Word document. So therefore, idan ka ga Word document, kamar yadda kuke gani, ga shi nan a tsakiya wurin ƙarshe haka, ga Word document nan kala iri daban-daban. Don haka yanzu mun taɓa da gashi nan yana buɗe mana WPS offline, kamar yadda kuke gani shine yake buɗewa. Wannan WPS ɗin shine ake amfani da shi wurin yin rubutu, ma'ana na Word. So therefore, yayin da ya buɗe, wannan new model ne za ku gani, gashi nan document, gashi nan spreadsheet, ga presentation, ga PDF. Wannan shine abubuwa mabambanta da ake yi da ainihin wannan software ta rubutu kenan, ma'ana wadda ake amfani da ita wurin yin editing text da kuma yin rubutu a cikin kwamfuta. So therefore, abin da muke da ruwa da shi shine wannan na farko ɗin, ma'ana shine za mu yi magana a kan shi a karan farko. Amma before nan, ga wani wuri nan a gefen hagu ta yadda za ka ga su home ga su nan, open ga shi nan, da publish to PDF da sauransu. Wannan abubuwa ne da dama da watakila shi wannan open ɗin ana amfani da shi ne wurin yayin da kake so ka buɗe wasu document da dama ka riga ka yi saving ɗinsu. So therefore, sai ka yi amfani da shi wurin buɗe su. Yayin da ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe ma recent document da ka yi amfani da wannan kwamfuta ɗin ka yi akan wannan software ɗin. Shi kuma wannan publish to PDF ɗin, za ka yi wani abu ne na daban wanda watakila za ka ɗauki wani Word document, abin da yake ka yi amfani da shi as a Word ne, ka yi rubutu a kan kwamfuta ɗin, sai ka yi converting ɗin shi into PDF, ma'ana ka bi da shi, ka mai da shi zuwa PDF ɗin, ka mai da shi zuwa PDF kenan. Then ga wani abu nan shi ma kuma wanda ake kira da suna PDF to Word. Shi PDF to Word shi kuma, kamar yadda kuka ji sunan ya implies, ana amfani da shi ne wurin kai publishing ɗin Words, shi kuma ya koma document, ko kuma ma'ana document ya koma PDF. So therefore, yanzu kamar yadda muka buɗe wannan wurin, wannan su ne abubuwa da dama kamar yadda muka yi bayani tun a farko da ake yi da ainihin ita wannan software. So wannan abu na farko, ba my template za mu yi ba. My template ɗin nan, shi abin da yake magana shine kamar akwai wani format kala-kala da yake a wurin, wanda idan kana so ka zaɓi wani format na musamman, watakila ko letter ne ko introductory letter ko wani abu makamancin haka, suna nan a tsare a ciki. Idan su ne za ka yi, kawai za ka je ka yi editing. So wannan shi ake kira template, ma'ana ka samu abin a yanda yake, sai dai ka yi editing, ka saka ainihin information ɗin da kai kake so ka saka, tunda dai abin da za ka yi sananne ne kuma akwai shi a ajiye, a adana a cikin wannan software ɗin. So therefore, maganan da za mu yi ko kuma abin da za mu yi magana a nan gurin shine abin da ya shafi Word document, ma'ana Microsoft Word document. Ainihin shi wannan software ɗin ita ce sananniyar software da mafi yawanci mutane suke amfani da ita wurin yin abin da ya shafi rubutu kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun buɗe Word document, mun buɗe blank, ainihin za mu yi amfani da blank document. Wannan kamar template ne za ku da gani. Idan ya buɗe, za ku ga wasu template ne iri daban-daban. So therefore, idan muna so mu adding new, sai mu danna wannan gun da ya nuna mana plus ɗin nan, ma'ana wurin da aka yi indicating plus sign. To shine wurin da za mu danna yayin da muke so mu yi sabon aiki akan wannan software ɗin, kuma sabon aikin da ya shafi Word document, ma'ana Word document, ba ainihin spreadsheet ba, ba kuma ainihin aiki irin na PDF ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yana buɗewa. Ku yi haƙuri da yadda ainihin abin yake slow, yanayin system ɗin kamar abubuwa sun cika ta, ba ta tafiya yadda ya kamata. So wannan kamar yadda kuke gani ya buɗe yanzu.
Yayin da ka buɗe wannan software, wannan shine abin da zai nuno ma. Wannan shine ainihin interface na wannan software ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwa da dama nan na ainihin menu da editing styles da abubuwa kala-kala iri daban-daban, wanda sannu a hankali insha Allahu za mu yi muku bayanin kowanne ɗaya daga ciki da izinin Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan new ɗin da muka taɓa yanzu, shi ana amfani da shi ne wurin creating ainihin sabon abu. Shi kuma open ɗin nan na biyu ana amfani da shi wurin buɗe abin da ka riga ka yi shi already. Shi kuma wannan save ɗin ana amfani da shi wurin saving abu. Shi kuma save as da kuka gani mun taɓa, ana amfani da shi ne wurin saving, ma'ana idan watakila abin a wani format yake, za ka yi converting ɗin shi into wani format daban. Shi kuma wannan ana amfani da shi ne wurin extracting ɗin Word document zuwa PDF. So ga su nan abubuwa da dama. Shi kuma ga shi nan wannan wurin, shi kuma ana yin printing da shi ne. Yayin da ka gama aikin ka, za ka taɓa sai ka je ka yi printing. Nan kuma za ka yi sharing into different things. Ga gurin encrypting nan, shi kuma encrypting ya shafi sakawa ainihin Word document ɗinka wani security na musamman. Watakila kana so ko kuma ka yi wani aiki wanda yake da matuƙar muhimmanci ko kuma da yake da matuƙar amfani, baka buƙatar a yi tampering da shi. A nan wurin za ka zo ka sa mai abin da ya kamata na ainihin security da sauransu. So therefore wannan su ne abubuwa iri daban-daban da suke ƙunshe a ainihin file menu na wannan ainihin Microsoft Word kenan. So ga kuma wasu menu nan su ma iri daban-daban, ga su nan a sama, ga wurin da zaka taɓa insert, page, font da sauransu. Abubuwa dai ga su nan iri daban-daban kamar yadda kuke ji kuma kuke kalla a halin yanzu. Da muke gabatar da waɗannan shirye-shirye, insha Allahu za mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da abin da ya shafi ayyukan waɗannan ainihin icons da kuke gani. Wannan da muka taɓa yanzu shine wurin da ake amfani da shi wurin canja rubutu. Then wannan kuma da kuka gani shine wurin da za ka yi amfani da shi wurin ka canja, ma'ana ka canja ba style ba, shi kuma yana canja ainihin girman rubutun ne. Maybe yana 12, ka mai da shi 20 ko 14 ko wani abu makamancin haka. So then duk waɗannan abubuwan da kuke gani su ma icons ne iri daban-daban da za ka yi amfani da su. Wannan da muka taɓa shi ne za ka canja ainihin background color na ainihin rubutun da kake yi. Shi kuma na kusa da shi shine za ka yi amfani da shi wurin ka canja ainihin kalar rubutun. Then yanzu insha Allahu za mu yi amfani da ainihin wannan ainihin document ɗin domin buga misali ku ga yadda ake caccanja abubuwan. Gashi nan yanzu misali mu sa my name is, bari mu yi amfani da wani wrong grammar haka. Okay, my name is YouTube ko? Okay, let it be my name is YouTube. Then bari mu yi amfani da wannan abin domin mu buga misali. So da wannan ainihin kamar sentence da muka saka, so za mu yi amfani da shi wurin mu ɗan caccanja muku abubuwan da kuka kun ga. Yanzu mun maida shi fari wanda baƙi, wanda da ba a baƙi yake ba. Abin da za ka yi shine kawai za ka yi highlighting, ka danna wannan madannin, ka danne shi, ainihin madanni na hannun daman ka kenan. Idan ka danne shi, so therefore sai ka zo ka yi highlighting. Gashi nan shi ma wurin da muka faɗa muku na ainihin sakawa rubutu background nan, gashi nan mun taɓa shi, mun kuma saka background ɗin yanda muke so mu gan shi. Therefore mun sa mai ruwan ɗorawa, yanzu kuma mun cire. Gashi nan shi ma yanayin style na rubutu ɗin mun mai da shi copper black. Yanzu in kuka lura za ku ga cewa ya fi baƙi yanzu. Then duk inda ka ga dama za ka yi amfani da style ɗin da kake so ka yi amfani da shi wurin yin rubutun da kake so ka yi. Nan kuma kamar line space shine muke ɗan rabawa. Kamar yanzu in kana rubutu, akwai abin da za ka ga cewa layin da yake tsakanin, ma'ana space ɗin da yake tsakanin layi da layi, zaka ga is very little, very close haka. So therefore a nan gurin ake taɓawa sai a sa shi a 1.5 ko 1 ko 2 haka ko wani abu makamancin haka. Amma mafi yawanci abin da aka fi amfani da shi na ainihin wannan spacing ɗin shine 1.5, kamar yadda muka sa a ainihin wannan rubutun da muke buga misali da shi. So therefore abubuwa iri daban-daban dai insha Allahu, wanda idan kuka biyo mu a cikin wannan Shiri namu mai albarka, da izinin Allah za mu yi muku bayani sannu a hankali kan yadda za ka yi amfani da kwamfutarka ko kuma ma wayarka ta hannu wurin rubuta duk abin da kake so ka rubuta na abin da ya shafi ainihin Microsoft Word, sannan ka yi formatting ko kuma ka yi editing ɗinsa, ka sa shi a format ɗin da kake so ta yadda zai dace da abin da kake da muradi ka yi. Don haka dai, ga wanda ya kasance bai yi subscribing na wannan channel ba, da ya taimaka ya danna mana alaman nan ta subscribe, sannan ya danna alaman nan ta ƙararrawa, domin hakan ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan idan kuna da wata shawara ko kuma wani jan hankali da kuke da buƙata ko kuma wani abu da kuke buƙata mu yi domin inganta wannan shirye-shirye da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka, sai ku ajiye mana a ɓangaren comment ta yadda za mu gani. Da zarar mun gani kuma, insha Allahu za mu yi responding, za kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da kuke buƙata, domin muna yi ne domin ku. Don haka a daidai nan muke so kuma mu yi amfani da ainihin shi ainihin wannan Word document ɗin domin mu nuna muku again yadda za ka yi listing ɗin abubuwa, ma'ana yayin da kake rubutu ka zo ka ce, misali yanzu ka zo ka ce mun je makaranta ranar, mutanen da suka je makaranta ranar Litinin su ne kamar haka, for instance, ya zama shine heading ɗinka. So akwai bulletin ko kuma number da ake amfani da shi. Wannan shine kamar yadda kuka gani, na je na taɓa bulletin ɗin nan, na zo ina list ɗin mutanen da watakila nake so na buga misali da su. Gashi nan, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Daga zarar ka danna enter, wani bulletin ɗin zai fito. Daga zarar ka danna enter, wani bulletin ɗin zai fito. Idan ba shi kake so ba, gashi nan mai wannan kamar good ɗin, zaka je kawai ka taɓa wurin, sai ka canja zuwa gare shi. Duk wanda kake so ka yi amfani da shi, ga su nan kamar yadda kuke gani, ina canja su iri daban-daban. So wannan shine a taƙaice abubuwan da ake amfani da su a cikin abin da ya shafi Word. Don haka a daidai nan muke so mu ɗiga aya a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri namu mai albarka na mu koyi na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin harshen Hausa. Don haka sai ku kasance da mu a cikin shiri na gaba ta yadda za mu kawo muku wani shirin. Don haka ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba inda za mu kawo muku wani sabon shirin da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To madalla, za mu dakata a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri da muka yi wa lakabi da mu koyi na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma mu koyi kwamfuta cikin sauƙi. Don haka ku kasance da mu a sati na gaba domin samun wani bidiyon. A nan nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.